أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na tattalin arziki da kasuwanci a musulunci, wanda muke kawo muku mako-mako. Yau insha Allahu za mu duba ɗaya daga cikin ɓangarorin tsarin hada-hadar cinikayyar zamani da muke bayani a kai, abin da yake da alaƙa da takaful ko kuma Islamic insurance. A Hausa ka iya cewa inshorar musulunci. Tsarin inshorar musulunci madadi ne na tsarin inshora wacce ba ta musulunci ba, wacce take kunshe da abubuwa da dama da suka saba wa shari'ar musulunci. Domin shi dai tsarin inshora, ga wanda suka san shi ko wanda ba su san shi ba, shine yadda wasu kamfanoni za su kafa kansu da lasisin hukuma a matsayin cewa su za su ɗauki asara idan asara ta faru ga mutum. Misali, mutum yana da mota ko yana da gida ko yana da kamfani, za su ce to ya dinga biyan su wasu kuɗaɗe duk shekara. Idan wani abu ya faru da motarsa ko gidansa ko kamfaninsa, to su za su biya shi wani abu domin rage asara ko kuma biya masa gaba ɗaya abin da ya faru da shi. Yadda suke yi, suna yi ne domin samun riba. Misali, za su iya samun mutum 1000 da kowanne zai ba su naira 20,000 20,000 masu mota, wanda in shekara ta ƙare daga 1 ga watan bara zuwa 1 ga watan bana, idan motarka akwai abin da ya faru da ita, to za su baka misali naira 400,000 ko 500 ko miliyan 1. In ba abin da ya faru da ita, shikenan sun ci wannan kuɗin, ya zama nasu gaba ɗaya. Wannan malamai suka ce yana da matsaloli masu tarin yawa. Shi ya sa ma babbar majalisar koli ta yin fatawa ta duniya, wacce take ƙarƙashin ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya, sama da shekara 30 da wani abu ta fitar da fatawar haramci na yin mu'amala ta inshora ko buɗe kamfanin inshora da irin wannan ma'anar, abinda ake cewa commercial insurance, ko kuma a larabce at-ta'aminu tijari, yin inshora domin neman kuɗi da wannan hanyar. Suka ce ya ƙunshi abubuwa da suka saba wa shari'ar musulunci. Daga ciki akwai garari, wanda garari shine yin wani ciniki da babu tabbas a ciki, ba a san me aka siya ba, ba a san me aka siyar ba, ba a san me aka yi aka samu ribar ba. Wanda wannan hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kansa. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai ilgar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a yi mu'amalar da akwai garar a ciki, ko dai ta fuskar abin da za a siya ko ta fuskar abin da za a siyar ko adadinsa ko siffarsa. Dole sai ya kasance komai an samu proper disclosure da transparent system a cikinsa, wanda wannan babu shi a cikin mu'amala ta inshora wacce take ta neman kuɗi. Haka kuma akwai wani abu da ya kamanceceniya da caca-caca, saboda kana cewa in kaza ya faru za ka ba da kaza, in bai faru ba kai ka ci kaza ɗin nan. Kamar mai kamfanin inshora yana cewa idan motarka ta yi haɗari daga bana zuwa baɗi, zan biya ka naira miliyan 1, kai kuma ka kawo naira 20,000 idan motarka ba ta yi haɗari ba. Shi kuma kamfanin inshora ya cinye wannan kuɗin. Wanda wannan akwai yanayi na kamanceceniya da caca, wanda kamar yadda muka yi bayani a darussanmu da suka gabata, caca haramun ce, abu ne da yana daga cikin ma ma'alumin min addini bid darura. Da wahala ka ce ga wani musulmi wanda yake musulmi ne na gaske kuma bai san cewa caca haramun ba ce. Hakanan abin da yake da alaka da riba, kuɗaɗen da suke karɓa kamfanonin inshora idan suka tattara 20,000 20,000, 50 50, 200, 300 300, ya danganta da yanayin insurance policy ɗin da suke siyarwa, za su iya haɗa kuɗaɗe maɗuɗu masu yawa. Don haka in sun tashi juya waɗannan kuɗaɗen suke yi.
To ta ina suke juyawa? Suna juya su ne a hanyoyin kasuwanci na zamani waɗanda suke da are typically conventional, ma'ana an gina su ne akan tsare-tsare na ruwa da ba da interest. Yawanci sun fi trading, ko dai su nemi term deposit a banki, ko kuma su sanya waɗannan kuɗaɗen a treasury bills, ko kuma su ba wa bankuna a matsayin debentures da makamantansu, wanda waɗannan hanyoyi ne da suke da haramci a ciki, wanda kamar yadda ya gabata haramun ne, shari'a ba ta aminta a juya kuɗaɗe a cikin mu'amalar da akwai riba a cikinta. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suka haramta tsarin inshora wacce take ba ta musulunci ba. Don haka gudanar da irin wannan tsarin inshorar haramun ne. To sai malamai suka yi bincike wajen binciko yadda za a gudanar da irin wannan tsarin don cimma irin manufar da ake so a cimma. Domin a asalin farko idan ka dubi manufar yin inshora ɗin, kamar akwai taimakon wanda asarar ta faru da shi idan abun ya faru. To wannan abu ne mai kyau, amma yadda ake yi ɗin kuma ta fuskar inshora shi kuma hanya ce da shari'a ba ta yadda da shi ba. To sai aka ƙirƙiro tsarin da za a samar da wannan makasudin ba tare da an kaucewa tsarin shari'a ba. Wannan yasa aka kawo tsarin inshorar musulunci wanda ake cewa attakaful, wanda wannan takaful ɗin ya ginu ne akan atta'awun al-ijtima'i, ma'ana taimakekeniya tsakankanin al'umma, wanda wannan asali ne mai muhimmanci a shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ma'ida, sura ta 4 cikin jerin gwanon surorin Alkur'ani, yake cewa: wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya a junanku wajen ayyukan da suke na da'a ne, ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kada ku yi taimakekeniya akan abin da yake sabo ne ko kuma ta'addanci ne. Wannan asalin a kansa ne aka gina tsarin inshorar musulunci, Islamic insurance, ko kuma sunan da aka fi saninta da shi, abin da ake cewa takaful, wanda wannan ma yana daga cikin mu'amaloli na zamani na tsarin musulunci da da dama daga cikin musulmi ba su ma san cewa akwai su ba, wanda kuma yana da tagomashi masu tarin yawa. Tsarin takaful ya ginu ne akan yarjejeniya tsakankanin wasu mutane da za su zo su haɗu domin taimakon junansu da junansu. Ma'ana duk wanda ya zo ya shiga cikin wannan gidauniyar ko asusun na taimako, to duk kuɗin da zai sa zai ba da shi a matsayin taimako ne, ba zai ba da shi a matsayin yana so ya yi kasuwanci ba. Don haka concept ɗin tun a farko bai ginu akan kasuwanci ba, ya ginu akan taimako ne. To tun da ya ginu akan taimako, wancan garar ɗin da muka ambata na farko, wanda cewa shine babban yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka haramta, da waccan tunanin cacen da muka ambata, dukkaninsu a nan sun kau, kasancewar bai yiwuwa a samu garari a cikin mu'amalar da take ta taimako ce, kuma ko an same shi mughtafarun, kamar yadda Maman Suyuti yake faɗa cikin Al'ashbahu wan Nazair cewa in dai garar a cikin mu'amala ce ta tabarru'i, ta taimakekeniya, kamar abin da ake cewa a turanci gratuitous contract, duk mu'amalar da taimako kake yi a cikinta, to don ba a samu sanin wani abu a ciki ba ko an samu wani nakasu a ciki, wannan ba a cewa an cutar da wani. Inda ba a yadda da shi shine a cikin mu'amalar da take mu'amala ce ta mu'awaba, ma'ana ta musanye, mu'amala ce ta bangishiri in baka manda, mu'amala ce ta walbani walbaka walhalani walƙememe. To irin wannan mu'amalar ba a yadda ya zama an cutar da wani ko kuma an yi masa naƙasu. Misalin da zai bayyana mana wannan, na farko, ka ce ga mutum biyu sun tafi sun samo abinci, dukkaninsu an ba su babu miya. Na farko restaurant ya je ya siyi plate ɗin abinci, sai aka ba shi babu miya kuma babu nama. Ɗaya kuma Ya je neman sadaka ne, sai aka bashi abinci babu miya babu nama. A na farko, saboda siyayi kuɗinsa ya sanya package ɗin da aka bashi, ya zaci akwai miya akwai nama, to an cuce shi saboda ba a bashi miya da nama ba. Shi kuma wancan duk da bara ya je, ya kamata da za a bashi, a bashi da miya da nama. To amma tunda ba a bashi ba, dama ba komai ya bayar ba. So don haka ba za a ce an yi masa garari ba, ko da akwai wannan gararin baya daga cikin wanda shari'a take magana a kansa. Don haka dai garar ɗin da ake tsoro a cikin mu'amala ta inshora, wacce yana daga cikin manyan dalilan haramcinta, babu shi a cikin mu'amalar inshorar musulunci wanda yake takaful. Domin duk wanda suka kawo wannan kuɗin suna kawo shi ne a matsayin taimako ga wannan asusun, saboda koda wani abu zai faru da ɗaya daga cikinsu a haɗa a taimaka masa, wanda wannan shine yadda yake gudana. Sai kuma su kamfanin inshora, su a karan kansu kamfanin inshorar musulunci na takaful, kuɗin da aka tara ba nasu ba ne. Da za a tara miliyan 100 a cikin asusun mutanen da suka tara gidauniya don taimakon junansu idan asara ta faru da su karan kansu ko kuma dukiyoyinsu, to abin da za su ɗauka a cikin wannan kuɗin ladan aikinsu ne na kulawa da shi. Alaƙar da ke tsakaninsu alaƙa ce ta wakala, su wakilai ne na masu wannan miliyan 100 ɗin da suka tara, tsakanin mai mota da mai gida da mai kamfani da masu sauran kadarori da suka yadda suka tara wannan kuɗin. To su aikinsu shine su tabbatar cewa wannan kuɗin da suka karɓa sun kiyaye cewa bai salwanta ba, sannan sun kula da duk wanda ya cancanta a taimaka masa a cikin halin taimako irin wanda masu kuɗin suka yi yarjejeniya da shi, sun taimaka masa. Sannan kuma su bi diddigi wajen tabbatarwa, su bi diddigi wajen tabbatarwa, domin su aikinsu su isar da taimakon zuwa ga mai shi, domin ko ba su ba da kuɗin ba fato su ba nasu ba ne. Wanda wani yana daga cikin bambanci mai girma da ya bambance inshorar musulunci da inshorar da ba ta musulunci ba. A inshorar musulunci, duk wanda ya zo ya ce kaza ya faru da kadararsa ko kuma kamfaninsa ko gidansa ko motarsa, to asali za a yadda ne, za a yi bincike ne don tabbatarwa. Amma inshorar da ba musulunci ba, duk wanda ya zo da cewa kaza ya faru da shi, to asali ba a yadda ba ne. Kowanne claim aka zo da shi suna ɗaukan shi a matsayin fraudulent ne, kamar cuta ne, sai idan an yi bincike an bi kwakwaf an tabbatar da cewa wannan abun haka yake, ko kuma mai shi ɗin ya iya tabbatarwa, zai ɗauki lauya ko zai yi hanyar da zai biya tabbatar, sannan za su yadda su bashi. Saboda idan ba a karɓi kuɗi da yawa ba, abin da ya rage sauran ya zama nasu. Amma inshorar musulunci, idan kuɗi ma ya yi saura, to fa ba maida shi za a yi ba, ba mayar shi nasu za su yi ba, za su maida shi ne zuwa ga masu wannan kuɗin, domin mallakinsu ne kuma su suke da haƙƙi da shi. Daga cikin abin da su kamfanin inshora suke yi shine za su gudanar da kasuwanci na wannan kuɗaɗen. Babu tunani a ce ga kuɗi ya kai naira miliyan 100 kuma a ce an bashi haka kawai yana zaune a asusu. Shari'a ma ba ta son haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da ajiye kuɗi ba a juya shi, saboda kada zakka ta cinye shi, saboda kuma idan yana kewayawa to al'umma za su amfana da shi, domin duk lokacin da aka fitar da kuɗi aka gudanar da mu'amala, akwai at least spill over economic effect wanda zai yi tasiri a cikin al'umma. Don haka wannan kuɗin da aka tara ba barin shi za a yi ba, za su yi mu'amala da shi ta kasuwanci. Alaƙar da ke tsakanin kamfanin inshora na musulunci da kuma masu kuɗin da suka tara wannan kuɗin ta fuskar kasuwanci alaƙa ce ta mudaraba. Kwantiragin da ke tsakaninsu shine mudaraba. Su sun ɗauki kuɗin za su juya a matsayinsu na ƙwararru a madadin masu wannan kuɗin. Su kuma sun aminta da a juya kuɗin don a ƙara samun riba a kai. Abin da aka samu na riba ba wai za a mayar wa masu kuɗin ba ne, a'a, abin da za a yi musu da shi, wannan kuɗin da suka karɓa.
Wannan kuɗin da suka karɓa, to za su yi ƙoƙari su maida shi da shi uwar kuɗin da ribar, za su mayar da shi cikin asusun tallafawa mutane, wanda duk wanda ya zo da wani buƙatar shi wacce ta asara ce cikin yarjejeniyar da aka yi, za a tallafa masa da ita. Idan a ƙarshe bayan an gama cire asara da aka cire ko kuma taimakon da aka yi wa mutane, to abin da ya rage yanzu ba na kamfanin inshora ba ne, na waɗancan masu kuɗaɗen ne. Suna da damammaki na abin da suka yadda su yi da shi. Ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Na farko, sa iya cewa yanzu tun da a bana babu abin da ya faru na asara da kowanne daga cikinsu, ko kuma adadi na wasu mutane asara ta faru da su, to duk wanda bai samu asara ba yanzu kuɗin da ya rage rabi ne, rabi kaɗai aka taɓa a cikin miliyan 100 misali, saura miliyan 50. To za a iya cewa yanzu kowa ya kawo rabin kuɗinsa sai a ɗora masa da rabi. Ma'ana shekarar da ta wuce ba a samu asara ba, 2024, yanzu mun shigo da 25, to asarar da aka samu kaɗan ce. Yanzu maimakon bara ka kawo naira 20,000 akan takaful na motarka, to bana ka kawo 10,000 sai a ɗora maka da goman da take wajensu. Shikenan sai ya zama kamar ka biya 20,000 ne. Wanda wannan idan a inshorar da ba ta musulunci ba ce, automatically a take ana cewa 31 ga wata ta wuce, an shiga 1 ga wata, shikenan wannan kuɗin naka ya zama nasu. Na biyu, wanda yake da kuɗin yana da dama ya ce wannan kuɗin da yake da shi, abin da ya yi saura ya ba da shi sadaka ga waɗansu mabukata ko gidan marayu ko wani aiki na alkhairi da za a gudanar. Na uku, yana da dama ya ce a'a, inda babu abin da ya faru ko sauran abin da muka tara bai yi ba, to a dawo mana da kuɗinmu. To za a iya dawo masa da wannan 10,000 10,000, musamman duk wanda ba a taimaka masa ba za a iya bashi kuɗinsa, wanda wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyi da suka ƙara bambance tsarin inshorar musulunci da wanda ba na musulunci ba. Baya ga haka, idan aka gama wannan, to wata shekarar ma haka za a ƙara tarawa, duk da yake za su iya ajiye ɗan wani abu ɗan kaɗan wanda ba shi da yawa, saboda shirin ko asarar da aka samu ta bana ba za ta kai wacce za a samu baɗi ba, wanda wannan ma ɗaya daga cikin hanyoyi ne da shari'a ta yadda da su. Don haka a taƙaice wannan shine yadda tsarin inshorar musulunci yake gudana, kuma kamar yadda masu kallo da sauraro suka gani, ya bambanta da tsarin inshorar da ba ta musulunci ba. A jumlace ma iya cewa bambance-bambancen da ke tsakani su ne kamar haka. Na farko, tsarin inshorar musulunci ya kuɓuta daga haramun ɗin da ke cikin inshorar da ba na musulunci ba, wanda muka ambata akwai garari a ciki, akwai kamanceceniya da caca, sannan akwai gudanar da mu'amala wacce take akwai riba a cikinta, wanda bankin inshorar musulunci ba haka suke gudanarwa ba. Sun kuɓuta daga garari saboda dama ba su ba da kuɗin a matsayin ciniki ba, sun ba da shi a matsayin taimako ne. Don haka kuma babu batun garari, haka kuma babu batun caca. Kasuwanci kuma ana gudanar da shi ne a cikin abubuwan kasuwanci na zamani da shari'a ta yadda da su, ko dai su yi mu'amala da bankunan musulunci ko kuma su je kasuwar hada-hadar kuɗaɗe ta hannayen jari ta musulunci su yi mu'amala, ko kuma ma idan suna so su shiga kasuwa da kuɗaɗensu su yi mu'amala don su samu riba a kai. Abu na biyu da ya ƙara bambanta wannan tsarin shine kuɗin da aka tara, shi kamfanin inshorar da ba na musulunci ba yana ganin kuɗinsa ne, zai dinga ba da shi ne idan wani abu ya faru. Don haka idan ba abin da ya faru ya zama nasa. Amma wanda suka tara kuɗi a kamfanin inshorar musulunci, to sun tara ne kuɗinsu ne, shi kamfanin inshorar musulunci wakilinsu ne, biyan shi ladan aikin kula musu da shi da juya musu kawai yake yi, wanda wannan ma bambanci ne wanda yake a fili. Na uku, Abin da yake bambance su shine tsarin inshorar musulunci ya ginu akan cewa abin da ya yi saura na masu kuɗin ne, ba kamar inshorar da ba ta musulunci ba wacce take abin da ya yi saura a cikinta na su waɗanda suka mallaki kamfanin inshora ne. Don haka idan ya yi saura ƙarshen shekara, su yanzu wannan abin da ya rage, wanda ake cewa a turance underwriting surplus, ma'ana kuɗin da ya rage bayan claim na waɗanda suke da kuɗi, to wannan automatically ya zama cewa nasu ne. Amma kamar yadda muka gani a inshorar da ba ta musulunci ba, wannan kuɗin za a raba musu shi, wanda shi ake cewa sharing na surplus, wanda da dama daga cikin kamfanonin inshorar da muke da su musamman a nan Najeriya za mu ga yadda suke rabawa lokaci-lokaci. Shi ya sa ma inshora a cikin ɓangarorin harkar hada-hadar kuɗi ta zamani na musulunci tana cikin baya-baya ta fuskar girma. Kuɗaɗen da ake sanyawa a harkar takaful su ne kaɗan, amma ta fuskar kuma yadda suke girma take haɓaka, yana daga cikin wanda ya fi kowanne haɓaka da girma, ba don komai ba sai don yadda mutane suke ganin bambanci a fili. Nan ka ba da 20,000 ko 50,000 ko 100,000, misali ka ba da 100,000 a kan motarka, ƙarshen shekara motarka lafiya ba abin da ya faru da ita, sun cinye wannan 100,000. Waɗannan kuma sun ce maka ka dawo a 100,000 da ka sa a cikin gidauniyar taimako na wannan takaful ɗin akwai sauran 30,000 da ta rage, don haka ga 30,000 ɗinka ka je ka yi wani uzurin da ita. Ko kuma in kana so yanzu na bana kuma ka ci ko 70,000 sai a ɗora maka a kai. Sannan hatta wajen biya na taimakon ko tallafin da za a bayar, abin da ake cewa compensation a inshorar da ba na musulunci ba, to claim ɗin kansa da support ɗin da za a bayar, kamfanin inshorar musulunci sun fi bayarwa a kan lokaci, domin kuwa su a wajensu duk wanda ya zo bashi wannan kuɗin, dama kuɗin da aka tara don a bayar ne. Idan ma ba su bashi ba, to me za su yi da shi? Ƙarshen shekara sai sun dawo masa da shi. Su kuwa inshorar da ba na musulunci ba, dole za su yi ta fitowa da dabaru da hanyoyi na yadda za su nuna ko da asarar ta faru a fili cewa wannan asarar ba ta gaske ba ce. Wani lokacin su yi amfani da lauyoyinsu su juya abin da yake na hakika domin ganin cewa sun yi maximizing abin da za su samu na riba. Daga cikin bambance-bambance, inshorar musulunci kuɗaɗen da aka tara ana juya su ne a harkokin kasuwanci da suka yi daidai da shari'a. Ita kuma inshorar da ba na musulunci ba suna juya kuɗaɗensu ne a harkoki na mu'amalar da akwai kuɗin ruwa a ciki, wanda kamar yadda muka sani cin kuɗin ruwa haramun ne, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. A yanzu a Najeriya muna da kamfanonin inshora na musulunci wanda suke na takaful, Takaful Insurance Company, suna nan da tarin yawa. Daga ciki akwai kamfanin Crown Takaful Limited wanda shi ke ɗaukar nauyin wannan shiri da muke gabatarwa, da kuma Jaiz Takaful, da kuma Hilal, da Nur, da Salam, da makamantansu, da sauran sababbi da suke shigowa. Don haka idan ka tashi yin mu'amala ta inshora wacce aka tilasta ka ko kuma wacce kake da zaɓi, to ka yi ƙoƙari ka nemi ɗaya daga cikin waɗannan kamfanonin, ka yi abin da shari'ar ka ta yi daidai da shi, shari'ai daidai da shari'ar musulunci, don mu samu tsira a duniya da lahira, mu kuma yi ƙoƙari mu yi rayuwa yadda addinin musulunci ya tanada mana. Duba da yanayi na lokaci, nan ya kamata mu dasa aya, sai wani makon in Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sa mu tarayya cikin lada, kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.